أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Walaqad arsalna Musa bi ayatina, hakika mun turo da Annabi Musa alaihi salam da ayoyinmu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, shi da mutanensa kenan, fir'auna da mutanensa daga cikin manya-manyan fadawansa. Faqala, ya ce da su, inni rasulu rabbil alamin, lalle ni manzo ne na ubangijin halitta, shine Allah, shi ya turo ni. Falamma ja'ahum bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo wa fir'auna da mutanensa da ayoyinmu, idahum minha yadhakun, sai gashi kawai suna dariya irin dariya ta izgili, dariya irin ta izgili ta nuna cewa ba a yarda da abin da zo da shi ba. Allah ce wa ma nurihim min ayatin, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba, illa hiya akbaru min ukhtiha, face sai ta zama ita ce mafi girma idan an kwatanta da wadda ta taɓa wucewa a baya. Wa akhaznahum bil azabi, kuma mun danke su da azaba iri iri, da allahum yarji'un, ko sa dawo wa tafarki madadici su imani da Annabi Musa alaihi salam. Ma'ana idan an nuna musu wannan aya, idan suka bijire aka kama su da azaba, idan aka janye ta aka sake nuno wata ayar, in za a nuno ta biyu ta fi ta farkon bayyana. Dan alal akalli ko da girman ayar farko da ta biyu daidai wa daida ne, to ita ta biyun kamar za a fi ganin girman ta dan dama wata ta taba gabata a baya. Yanzu da ta zo a wata shiga daban, a wata kala daban, sai ta fi bayar da tasiri. Ina fata an fahimta. Shine illa hiya akbaru min ukhtiha. To kaga ayoyi ayoyi haka Allah madaukakin sarki ya nuna wa wato ainihin fir'auna da mutanensa ta hanyar Annabi Musa alaihi salam. Farko dai an danke su da fari, walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min, ga kuma ƙarancin amfanin gona, wa naqsin min samarati la'allahum yadhakkarun. A can gaba in ka ƙetare aya biyu kuma, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Tufan wato tsananin ambaliyar ruwa aka jarrabe su da shi. Aljarad aka jarrabe su da fari, idan ma sun yi amfanin gona duk sai fari su zo su cinye. Wal qummala, malamai na masa fassara guda biyu, wadanda sun fassara al qummal ita ce kwarkwata. Allah ya jarrabe su da kwarkwata. Duk tsaftar ka, duk tsaftar ki, kawai sai kai kwarkwata, ko aka, ko a cikin aljihunka, ko a rigarka, ko a matsayin hamatarka. Waɗansu na fassara wannan alƙummal da cewa shine wato wani ƙwari ne da ke ɓata amfanin gona. Sai ka ga wake lafiya kalau, amma da zaran ka fasa shi sai ga a cike yake da kwari daga ciki, duk bayan kwamso ne. Wadda fadi'a kuma aka jarrabe su da kwaɗi. Haka kawai ko ina ka shiga cikin unguwa kwaɗi suna ta kuka, su hana kowa bacci, ko duk inda ka nufa. Waddama da kuma wato ainihin jini, mutum ya zo ɗebi ruwa a randa zai sha kawai sai ga ya zama jini. Dukkan waɗannan ayatin mufassalat, ayoyi a rarrabe, amma duk da haka fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai, suka ki ba da gaskiya da Annabi Musa. Shine nan wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba face sai ta fa girma sama da wadda ta wuce baya. Wa akhadnahum bil azab, mun kama su da nau'i nau'i na azaba da Allahum yarji'un, ko sa dawo. Amma me suke cewa?
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري.
Sai suka rinka cewa ya ayyuhas sahir, ya kai mai sihiri, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka mana, bima ahida indaka, saboda abin da yi maka na alkawali na cewa in ka roƙa zai ansa. Inna na la muhtadun, wallahi lalle mu za mu shiryu. Ka roƙe shi ya yaye mana ambaliyar ruwan nan, ka roƙe shi ya yaye mana wannan masifar kwaɗi, duk inda ka nufa kwaɗi na binka na kuka, ka roƙe shi ya yaye mana kwarkwata. Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka inna la muhtadun, in kayi haka mu kan za mu shiryu. Falamma kashafna anhum al'azab, Allah ce yayin da muka yaye musu azabar, idahum yankusun, sai gashi suna warware alkawalin. Wa nada fir'aunu fi qaumihi, har ma fir'aunu yayi kira da babban murya a cikin mutanensa, hashara fanada kenan. Qala ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, shin ba ni ne nake da mulkin ƙasar Misra gaba ɗaya ba? Ya ku bani Qibtawa, ba ni ne sarkin ku na gaba ɗaya ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga ƙoramu nan suna gudana ƙarƙashin gidana, ga ruwa ga arziki duk ina da shi. Afala tubsirun, shin ba kwa gani? Ku yi izina da wannan mana, tsakanin sarki da wanda ba sarki ba wa ya kamata ku bi? Tsakanin mai kuɗi da wanda ba mai kuɗi ba wa ya kamata ku bi? Tsakanin wanda yake kwana a gida falan ɗaya da wanda yake kasaitaccen gida irin palace ɗin nan wa ya kamata ku bi? Wai abin da yake kiran mutane da shi, wai da wannan za a gane bambanci tsakanin shi da Annabi Musa, wa ya cancanta abi? Alaysa li mulku Misra, ba ni ne sarkin Misra ba, ba ni ne shugaban kasa ba, ba ni ne kaza ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Am ɗin nan bi ma'ana bal, yana ce musu ku bari ma, ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ni ne mafi alkhairi sama da wannan wulakantaccen. Ya nuna Annabi Musa alaihi salam. Mahin bi ma'ana haqir, kaskantacce, ko kuma zanto da'if, mutumin da yake mai raunin tunani, haka dai duk kaskantacce kenan. Wala yakadu yubin, wanda baya iya bayyanar da zancensa ma, wato ma'ana har yana tuhumar Annabi Musa alaihi salam cewa yana da gura-gura a harshensa, yana da ina a harshensa, ko rashin fayyace abin da ake buƙata idan an zo yin magana. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabi, dan me ba a jeho masa daga sama ba aswiratun min zahabin, waɗansu mundaye na azurfa a na zinariya. Aw jaa ma'ahul mala'ikatu muqtarin, ko dan me mala'iku ba su zo ba muqtarnina, suna cuɗanya ma'ahu tare da shi. Inda gaskiya ne annabi ne shi, da sai a yi masa ruwan zinariya daga sama, mu ga cewa ga munduwa ta zinariya, ga munduwa ta azurfa, mu ga cewa ga mala'iku suna tare da shi suna masa zagi dan kar wani ya yi masa ba daidai ba. Inda gaske ne haka zai faru. Abinda Fir'auna ya kafa hujja kenan da ya tara mutanensa gaba ɗaya a gari ya faɗa musu, ga 'yan fada ga talakawa, yayi wannan jawabin. To da ya wannan jawabin ya kare, menene sakamakon da ya faru? Shine aya ta gaba za ta faɗa.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fastakhaffa qaumahu, ya riga ya dolantar da mutanensa, ya mayar da su wawaye, ya wautar da hankulansu, shine istikhfaf, wautar da hankalin mutum. Fa ta'uhu, duk sai suka bi shi. Eh gaskiya ne kam, yanzu da kake da kasaitaccen gidan nan, ga gidan annan Musa can dan kankani, lalle kai ne akan gaskiya. Lalle yadda kake da fadawa ga suna irin su Hamana, yadda kake da mabiya irin su Karuna, lalle kai ne kan gaskiya. Annan Musa ko ba kowa tare da shi sai Annabi Haruna kadai. Kai ko ga su Karuna, ga su Hamana, ga su wane ne, ga su wane ne, suna tare da kai. Lalle yadda gidanka ka jawo ruwa, ga shi nan gulbi ya shigo har cikin ruwanka ya fita, ga lambu ga menene, shi ko baya da komai, lalle kai ne akan gaskiya. Shine fasta khaffa qamu, sai ya raina hankalin mutanensa, fa ata'uhu, sai suka bi. Innahum kanu qauman fasiqin, dama su sun kasance mutane ne fasikai. Kamar yadda yanzu yadda na dan suna faɗa a nan garin dangane da maganar shari'a, sai ce wai da ba ma shari'a ne? Kun ce ayi shari'a, ayi shari'a, ayi shari'a, ma'ana da ba shari'a muke ba, ba muna kamsa salawatu ba, ba muna azumi ba, ba muna zakka ba, ba muna aikin haji ba. Wani ya taɓe wa wani kage, shi wanda ya kagen kun taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ba Allah ba ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda, ku yi masa bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan.
Dan ya shiga mutuncin wani, ya shiga haƙƙin wani, ya ce da wani mazinaci, ya ce da wata karuwa bayan bai taɓa baya da shaida guda huɗu kan ya ga tana zina. Kun taɓa kamo shi kun masa bulala 80? Ba ku taɓa yi. Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Kun taɓa kamo ɓarawo kun yanke masa hannu? Dan fashi da makami, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Kun taɓa yanke hannun dama da kafar hagu dan fashi? To sai ku ce kuna shari'a kuma? Ya mun yadda kuna sallah, ba mu ce ba ku sallah ba. Kuna sallah, kuna azumi, kuna zuwa aikin haji, amma ba ku yanke hannun ɓarawo, ba ku bulala ga mazinaci, dan fashi kun ƙyale shi, ba ku masa dokar Allah ya ce. Wani ma yana neman maza, ba ku masa hukuncin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ko ya ce faqatul fa'ila wal maf'ula bihi, da shi da wanda aka nema da wanda ya nemi namijin duk aka masa aka kashe. Wani ma na neman dabba, ya bi tinkiya, ya bi akuya, ba ku yi masa komai ba, ga kuma yadda manzon Allah ya ce. Wani na satar kuɗin gwamnati, ga yadda aka ce a yi masa. Wani na abin na, wani na zamba cikin aminci, ga yadda aka ce a masa. Dan fashi da dan 419, ga yadda aka ce a yi masa. Duk ba kwa yi. Yanzu amma mun ji kuna sallah kuna azumi. Yanzu kenan kwa yadda a ce da ku afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashadd al-azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Yanzu kwa yadda ku yi imani da wani ɓangare na littafi, ku ƙyale wani ku kin imani da shi. Idan haka ne, dan me za ku zargi Yahudu? Dan me za ku zargi Kirista? Idan haka ne, dan me, da wata hujja? Sun yadda da wani ɓangare, ba su yadda da wani ɓangare ba. Haka Yahudu suka yi. Kuma yanzu kun yadda da wani ɓangare, ba ku yadda da wani ba. Me bambanci? In da can ba ka da ikon yi, kana da hujja ba ka da ikon yi. Amma yanzu kana da ikon yi a ƙur'anance, a hadisance, a constitution ɗin ma an ce ka yi. Zamfara ta ba a yi mata komai ba, Kano ta fara 1 ga Ramadana ba a yi mata komai ba, a Sokoto tana yi, ina ne tana yi. Kai ka ki, wace hujja zaka faɗa Allah ran tashin kiyama? Amma da a yi wasa da hankalin mutum sai a sai waɗansu muridai, waɗansu malamai da ce ai dama can muna shari'a, dama can muna kamsa salawati guda biyar a yini. An ji kuna yin kamsa salawati, so nawa kuka yanke hannun ɓarawo? Wannan dokokin da cikin Alƙur'ani, tsammanin ku mustahabbi ne in mutum ya ga dama yayi, in mutum ya ga dama ya bari? Wajibi ne. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ce mun farlanta, mun wajabta, mun tilasta. Haka fa Allah ya ce. Sai kawai ka zaba abin da ga dama ka bari, ka ajiye abin da ka ga dama. Kaga wallahi ni shawara nake biyo mai girma gwamna, shawara nake biyo masu girma yan majalisa, wallahi ku ji tsoron Allah, ku yi maza ku tabbatar dan ku samu tarihi mai kyau a duniya, ku samu matsayi mai kyau a lahira. Kar wani ya muku barazana, kar wani ya muku kwarjini. Duk waɗansu manya su sa baki kar lokaci ya ƙure. Idan mutum ya mutu ya ce da Allah. Waɗanda suka yi shari'a me aka yi musu? Waɗanda ba su yi ba suka ƙi kuma sai aka ba su me? Ba abin da aka ba su. Kar ma mu tsaya mu ɓata lokaci. Don haka muna fatan alheri ga gwamnatin jihar Borno, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba su ikon tabbatarwa. Kuma cikin Ramadana kafin Ramadana ya wuce. Kar ku manta a cikin Ramadana aka yi yaƙin Badar, a cikin Ramadana aka yi fatahu Makka, a cikin Ramadana aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kuma sai ku ƙoƙari ka tabbatar cikin Ramadana. A yi ƙoƙari a tabbatar cikin Ramadana. Shikenan riga an huta fa, wai me ake jin tsoro? Me zai faru? Ba fa abin da zai faru. Duk zagi da za a yi an riga an kare shi a Zamfara tuntuni. Ba wani sabo yanzu da za a taɓa yi wanda ba a taɓa yi wa Zamfara ba. Tuni duk wanda zai shari'a yanzu an riga an buɗe masa ƙofa. Ai idan aka zo ruwa ba a san zurfinsa ba, wani ya tsalle alkafara ya dira ciki, aka ga ya fito lafiya, ya riga ya sharewa na baya hanya. Amma inda ba wanda ya shiga ne ana cewa kai za ka shiga, na ce a kai dai fara shiga, a nan gudun wahala take. Amma wani ya dira, wani ma ya sake dira, wani ma ya sake, in ma wani da kai zo, wani da baya da baya ya zo ya faɗa, ba abin da ya same shi. Me za ku za ku Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin.